A kwanakin baya rundunar 'yan sanda ta yi nasarar kama wata mata mai suna Aisha Abubakar, wacce aka kama da safarar harsasai sama da 500. A jawabin da Aisha Abubakar ta yi ma manema labarai a lokacin da rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta gabatar da ita, ta bayyana cewa tun daga jihar Nasarawa ta karɓo harsasan da nufin kaiwa ƙaramar hukumar Ɗan Musa a jihar Katsina. Ta kuma bayyana wannan shine karo na uku tana irin wannan safara na harsasai akan naira 50,000 da ake bata.
Abin da ya sa na shiga hannun ma'aikata, abin nan ne aka kama ni da shi, alburushi. Wawo ya kawo min taki, ya ce in ba direban mota ya kai Katsina. Na ba direba ya kai, sai na bi da aka ganni da shi, aka na ɗauko na kai masu. Na kwana ɗaya na taho, na ukun kuma da na ɗauko shine aka kama ni da shi.
Nawa nawa suke baki?
50,000. Dan Musa nake kaiwa. Dai lokacin da na ɗauko har taki na mara na ɗauko, ban kwance na ga menene ba.
Baki taɓa kwancewa ba?
Wallahi ban taɓa kwancewa ba sai na biyun nan. Ai har da kuɗin mota. Na biyun ne da ma'aikata suka kama ni na kwance na gani.
To na ukun fa?
Shine da suka ce in kwance, na kwance shi na gani. A ni ba a taɓa kama ni ba. Shine kashin nan uku shine na sanna ni.
Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, CP Audu Ali Dabigi, ya yi ƙarin bayani a game da nasarar da jami'ansa suka samu na kama Aisha Abubakar.
Ran 23 ga wannan watan Yuni ta ɗauko wannan harsashi guda 500 na AK-47 daga Nasarawa za ta kai Katsina. Kaduna aka kama ta, aka tsaye da motar gabaki ɗaya, aka kama, aka yi sacin kowa, aka fitar da Aisha. Aisha ta gaya mana mutanen da suka bata wannan abubuwa daga Abuja. Mun je mun kamo su, mun kawo su su biyun, an kawo su nan shekaran jiya.
Wata majiya daga jami'an 'yan sandan ta bayyana mana cewa tun daga jihar Nasarawa jami'an 'yan sanda ke biye da Aisha Abubakar har zuwa Abuja, inda daga Abuja ta hau motar da zai kai ta jihar Katsina. Sai dai jami'an 'yan sandan sun yi nasarar kama ta ne a Zaria da ke jihar Kaduna. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Dattijo, JKD TV daga Kaduna a Nigeria.